Ai kafiran Maka abin da suka fara tunani da tsoro suka ci to su suka musulunta ya za a yi da su, tun da dama can an yi kwamacala, an bauta gumaka, an bauta alewa. An gane mu nake ba abin da ba su ba sun yi kwamacala, an yi sauransu. Allah ce a qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ce kaka ku damu, ku ce ya bayina waɗanda kuka yi akan ku azarbabi ku wuce gona da iri, kada ku yanke ƙauna daga rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala, domin shi Allah na gafarta dukkanin zunubai. Da haka a duniya babu zunubin da Allah baya yafe shi. Inda ake da matsala shine ka mutu baka nemi gafarar shirka ka daina ba. A mutu a duba cikin ayyuka ga shirkar da baka nemi gafarar ta ba ko kuma daina ba. Idan kuma kana so ka daina shirka, Imam Nawawi cikin azkar ɗin kuma cikin Mariya da Salihin ma ai ya ƙara mana bayani akan shar'e na me na tuba. Kana shirka sai an samu al-ikhla'u anil ma'asiya, zunubin da kake aikata ka daina. Da can kana zunubi sai ka ce ka daina. Kan nan wannan damu alama fata, ka yi nadamar abin da ya wuce baya, ka rinka jin kai wallahi abin yana maka ciwo. Duk ran da ka tuna ka shirka sai ka ji abin baba mai daɗi. Kan nan ka kudirce a zuciyarka baka koma ka ƙara aikata wannan zunubin mai har abada akan abin da ya wanzu na al'amuran na rayuwarka. Wannan tunda shirka ce tsakaninka da Allah ne, dan adam bai da mai alaka da ita. To daga lokacin da kai wannan tuban a duniya Allah zai yafe ma. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ai gafurur rahim, shi Allah yana son gafara mai daɗin ta yake ji. Shi Allah farin ciki yake da gafara, wato a gafarta maka Allah daɗin ta yake ji. To shi sa kowane lokaci ka daga hannu ka ce ya rabbi amin, a gafarta, shi kuma Allah sai ya gafarta maka cikin farin ciki. Allah da kansa yake faɗa mana yake cewar Allah ya fi farin ciki da tuban ɗayanku fiye da ɗayanku wanda yana cikin ƙasar Sahara da raƙumarsa tana ɗauke da komai, da ruwa da abincinsa da komai, kawai sai ta ɓace. Ya duba nan gabansa Sahara, bayansa Sahara, gwiɓarsa ko ina Sahara, ya fahimci bayan da za a yi raye samu wata bishiya irin ta Sahara ya je jingina, yana jira lokaci ya mai ya zo a ɗauke shi, kawai sai ga dabbar gabansa. Ya riƙe ta ya ruɗe, ya ce kai Allah, kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Kuskure ya yi saboda farin ciki. Allah ya ce kun ga farin cikin wannan mutumin, na fi shi farin ciki idan bawa yana tuba zuwa gare ni. To shi sa daga lokacin da ɗan adam ya ce a yafe masa, za a yafe. Idan kana aikata zunubi a baya, Allah ya ce falahu me ma salafa, abin da ya wuce ma naka ne, bari ka ji ba ma kaɗai ba. Yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin. Shi idan ɗan adam ya tuba, zunubin da ya aikata ko shirka ce a baya, ana canza ta koma aikin alheri, dan dai a taimaka maka ka shiga aljanna. Na'am.
Jazakallahu khairan.
Mutum ne ya aikata wani aiki na ibada, ya zama wani ya yabe shi akan wani aiki na ibada, kuma sai ya ji daɗi a ranshi, ya kuma ƙara ƙaimi akan wani aiki da wannan yabo. Wannan zai iya zama aiki na riya ko?
A'a, a yabe ka ka ji daɗi ka gane baya cikin me riya ko sum'a. Domin da aka yabe ka sai ka ji daɗin ka ƙara ƙaimi a me a ibada. Yana da bambanci da kayi abu dan shi, ko kuma bari ka ji yadda shi domin ya me ka burge shi. Dama ba shi za ka burge ba, amma sai ya yabe ka. Mutum ne ka masa kyauta ka ce gashi, sai ya rinka maka addu'a, ba ka ji daɗi ba? A, ai za ka ji daɗi ai. Sai ka ce man sana ilaikum ma'rufan, sai aka ce me fa kafi'uhu. An maka aikin alheri kai ma ana so karama. In aka rama ɗin nan za a ji daɗi. Wannan baya cikin babi na shirka. Mu bayar ya bace. An gane me nake nufi? Sai dai ka gane ya zama kai kuma a zuciyarka ba don wannan kai ba. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kai a zuciyarka dama ba dan sakamako kai ba, ba kuma dan ya ce da kai ne ya gode ba, baya cikin zuciyarka. Amma sai kuma ya ce me ya gode, sai kuma ka ji me daɗi, to haushi za ka ji? Ba za ka ji haushi. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala baya kama ɗan adam ne da abin da yake halittarsa ce ba iya canzawa aka. Sai dai kada ta zama shine algazda ɗanka.
Kuma dama abin da ake so shi ta kake ta kallo a sadakan ma aka ce in tubdu sadaqati fa in mahi wa in tufuha fa wa tu'tu almi fuqara fa huwa mai khair. Wannan shi yafi alheri ai, a ce ka ɓoye sadaka ka kada wanda ya sani, amma an ka bayyana ta ma kuma Allah ce madalla. An gane, Allah mana jagoranci.
Malam, tambaya ta ƙarshe. Galibi a tsarin mu ma ba mu cika bari gaskiya a yi tambaya kai tsaye ba, sai dai a rubutu. Amma ba mu sani ba, kai haƙuri, wannan ya zama ita ce tambaya ta ƙarshe da za mu iya ɗauka saboda lokaci. Sai a gurguje kai haƙuri.
Malam, tambaya ta mai shi ne na ga wanda suke amfani da itaciya ko ayan Qur'ani ko abu makamancin haka don neman kariya da tsari, ko kuma a ce makarantar kaza ne ko kuma jawo kasuwa ko kuma zai shiga.
Wace kasuwa? Inda akwai itace da take jawo maganin kasuwa, ai da an samu da lafiya lau ko mal. To ai tun daga nan ma ka sa an samu matsala. An gane me nake nufi? Wayannan abubuwa ku gane. Akwai shi sa muka ce da ku tafsilat ne da ya kamata malaman mai tauhidi su yi. Kuma ina ba da shawara, kada a masallaci a rasa karatun ne, kuma kada a daina shi. Kada a taɓa daina karatun tauhidi. Ya zama duk inda aka yi ana karatun ne tauhidi. In wannan littafin ya ƙare a sa wannan, in ya ƙare a sa wannan, in an ƙare a dawo a ci gaba da ne maimaitawa, domin kana buƙatar ta gaskiya. Mun rasa ta ne yanzu. Mun rasa ta ne. Waɗannan abai na tabarrukin da sauransu, mu sun ga ɗauko itace, itace ai ba tabarruki ake da shi ba, ai magani ne. Ba za ka jika itace ba ka zo a ce da kai ka jika kargo, ka jika waye ka waye zai ba maganin tari, ko ka jika waye maɗaciya zai maka magani. Wannan yana daga cikin magunguna da shari'a ta san shi. Amma ka ɗauko wani ice ka haɗa ka gwamutsa daga can gurin ka yi can, ka ƙuƙƙulla ka ci wai zai ma maganin wani abu, da shi da wannan shirka mai bambancin ta. Icen zai ma wani abu, ice. Amma idan ka jika itace aka sha, zai wani abu ai. Dama zai wani abu tun da ya shiga cikin ciki, ko kuma a'a aka jika itacen aka ce a shafa mai a jiki saboda wani abu, sai taimaka maka. Ko kuma aka karanta wasu ayoyin Qur'ani aka nemi mai tabarikin sai kasance Qur'anin ne aka karanta mai zalla, ba a cakuɗa shi da mai wasu abai baɗe ba. Amma misali a zo a ce akwai Qur'ani, akwai kuma wasu itatuwa, akwai kuma suwa da ake so a cakuɗa, sai mu ce da kuma malamai aka rama kala ba mu gane wannan ba. Shi ma ko ba mu kira shi shirka ba, sai mu ce ya so yayi kama da me shirka. Kuma na faɗa muku duk abin da ya so ya kama da shirka me ya kamata mi malamai mu aje shi mu huta. Ka gane? To amma kuma duk wani abu da kake ta kallo na a jika a sha ba haram ba ne. A jika a sha a yi kaza a samu magani kaza ya maka maganin kaza kaza. Amma a bari in zo in yi magani in kulla wannan itacen, ɗauko wannan itacen in kulla, ɗauko wacce itacen in kulla, in na haɗa shi na ɗaure, na kulla a jikina, bindiga ba ta shige ni ba, itace ba zai shige ni ba, mala'ika ma mutuwa ba zai zo ba. Gane? To, haka aka samu wannan kuma sai a ce to a zo da wani abu kuma da. Dan za a zo a yi wasu abubuwa sai a zo a ce da ka wai in ka makala shi a mota ba za ka samu hatsari ba. Duk ana yi sai a yi kulle-kulle ko kuma a ɗauki wani hoto sai a ce wai in aka sa shi a mota shi kuma shi wai mota ba za ta yi ne. A tsari ba tun mun samu hadisi ingantacce daga Imam al-Bukhari cewa manzo Allah yana kan doki kuma dokin ya ne ya faɗa da shi har ya zo manzo Allah yana sallah a tsaye a zaune, har sahabbai suka zo suka kai da shi da sallah ne a zaune. Har a cikin hadisi yake ce da su idan liman ya sallah a zaune fa sallu julusan ne ajma'un ko ajma'in, gaba ɗaya sai kuma ku yi sallah a zaune kuma gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallama shi ma ya yi hatsarin, ya je yaƙi an ji ma ciwo, ya je yaƙi an karya masa haƙori. Ina fata an fahimta. To duk wayannan abai baɗe da kuke ta kallo an yi ɗin. To yanzu kai yanzu ka tashi ka ci wai akwai abin da zaka sa a motar ka kuma ba za ka yi hatsari ba. In juwa. In juwa. Kuma a addinin batun wanda ya zo mana da shi, wanda ya fi mu daraja. Bari ƙarfi mai ta magana, ya fi ubanka. Manzan Allah ya yi hatsari. Ina fata an fahimta. Eh, shi ya hatsari, kai kuma ka zo ka ciwe kai ga abin da aka yi ba za ka yi ba. Ai ba zai yi ba malam.
Amma dai ya za ka kauce wa hatsari sai mace da kai? In kana tafiya ka rinka tafiya ka tabbatar birkin mota ka ne lafiya lau, babu over speed. In za ka fito kuma ka yi addu'a, in za ka koma ka yi addu'a, ba over speed, babu dangerous me yawwa, kawai kada kallo babu komai malam shiga kawai sai ka shiga. An gane tayoyinka ka tabbatar ba a saɗe suke ba, wane ne ka tabbatar babu over me load, babu kaza, ka tafinka a hankali, ka tabbatar wifi ka tana ne aiki, ba wifi ba kana tafiya kana sa hannu kana ne goge mota saboda ka ɗaura wa ba za ka hatsari za ka yi malam, sai dai in Allah ya ne ya kare, dama Allah ne yake karewa. Kuma duk waɗannan abubuwan da kai ka yadda kuma duk abin da Allah ya kaddara sai ya same ka. Sai ka fahimci dama zaman duniyar ba wanda ya isa ya zauna a duniyar abada. Akwai ranar da za ka bi tafi. Ka iya mutuwa ta hanyar takobi, ka iya mutuwa ta hanyar hatsari, ka iya mutuwa ta hanyar abubuwa da dama. Ta'addadatul asbab wal mautu bi wahid. Sababan mutuwa suna da yawa amma mutuwar kwaɗe ce.